Wannan littafi wanda a Sheikh Ibrahim As-Saha'i ya rubuta, ya kira shi Targhibul Murid Saliki. Sannan a Sheikh As-Sayyid Uthman Hussein ya mai da shi waƙa, ya kira shi Ashalul Masalik. Babu kenan, babu komai, babu wata. Subhanallah. To alhamdulillah, muna karanta wannan littafi a wannan masallaci na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke wannan wuri na Gombe Line a tsakiyar birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a aikin da malam ya yi Allah ya sanya masa a mizanin lada. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, muna addu'a Allah ya sanya musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya. Mataimakan malam Allah ya taimake su, masu taimaka masa ɓangaren malinta, masu wa'azi da koyarwa da limanci da jan baƙi da sauran ayyuka, muna addu'a Allah ya musu taimako da kariya. Masu taimakawa wajen gudanarwa, muna addu'a Allah ya musu taimako. Masu taimakawa ɓangaren agaji, Allah ya musu taimako da kariya. Masu taimakawa da dukiya da ilimi da matsayi da shawarwari, Allah ya sanya mana waɗannan ayyuka a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillah, muna cikin babin sunnoni masu ƙarfi wanda malam ya ce guda huɗu ne. Ya fara da witiri wanda ake yin shafa'i sannan a yi shi, sannan ya kawo mana idi, idin nan kashi biyu, idil fitr da idil adha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, ya sa mutanen Madina suna yin taron gargajiya sau biyu a shekara. Sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya canja muku waɗannan idi guda biyu na gargajiya da idin musulunci, shi ne idil fitri da idil adha, idin azumi da idin lahiya. Da waɗannan su ne idi guda biyu, kuma suna ne mun karanta mun yi bayanin yadda suke duka. Haka ne? Sannan mun karanta yadda ake kabbarori, wanda zan yi wata tambaya yanzu, Allah ya sa a bani amsa. Ba zai bani amsar? A to ai shahada za ka yi. Kundin bala. Wa zai kundin bala ya ce zai amsa? Na'am, ga wani, ga wani. To bismillah malam. A cikin darasin da ya gabata a sallar idi mun ce kabbir wa hallil thumma kabbir wa hamadi wa thanni takbiran wa ghayra hufridi. Zaka mun fasara wannan wurin? Kabbir, kabbir wa hallil, eh, a wurin wa hallil fa nace. A ba za a faɗa ba sai da kaji.
Wanda ya shahada ya ce zai yi bai ji ba, shi zan biya. Wahallil, na bismillah.
Kabbir, kai kabbara, wahallil, kai la ilaha illallah.
Wahallil, kai hailala, la ilaha illallah, wahmadi.
Muhammadi walhamdulillah.
Ka ce walhamdulillah. Wa fanni takbiran.
Duk kabbara za ka maimaita.
Sau nawa?
Sau biyu.
Wannan ba zai daina wani ya kaba ya yi sau nawa?
Sau biyu.
Me yasa kace sau biyu? Don kaji wani ya faɗa.
Saboda sanni.
Dan karambani inda ba sa shi ba bai da lada.
Ai ni da ba iya magana kenan.
A'a, kace sau uku.
Sau biyu fa na yau biyu na faɗa.
Eh, tun farko?
Sanni ai sanni ne.
A to shikenan. Wa fanni takbiran.
Ka maimaita kabbara sau biyu.
Wa ghayrahu fridi.
Wato sauran kabbarorin kuma da za ka yi kalmomin ɗaɗɗaya za a yi.
Kamar yaya? Yi min inji.
Yawwa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd.
A'a, ina Allahu akbar ɗayan?
Sau biyu.
Ha, ba ka kace bibi ba?
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, walhamdulillah.
Ka ɓata abin kuma gaba ɗaya. Ka yi min yadda yake,
So
yadda ka karan, yadda ka fassara.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu walillahi alhamd.
Mhm. Mhm. A'a, wa zai yi? A wanda ya kasa ɗin nan, bismillah wannan. Muje.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi.
Mhm. Mhm. Jayyid. An ce kabara a yi sau biyu, saura kuma a yi ɗaya. Duk da haka dai jarumi kake kuma mai ƙoƙari kake, Allah ya biya. Ka fi matsorata. Mun gane? To, ci gaba, suna ta uku. ثم الكسوف ركعتان عندنا، زر كل ركعة قياما وانحناء، يقوم بالبقرة ويحني قدرها، والثاني بالعمران يركع نحوها، وسجدتيها كالركوع أطلي، والركعة الأخرى على ذا المنهل، ففي قياميها النساء والمائدة، والحمد في كل ركوع زائدا، والركعة للقيام والجلسات كسائر الصلاة في الهيئات، وتدرك الركعة بالركوع الثاني مثل الأول موضع وأول الموضع، ووقتها كالعيد، وقرأ سرا لا خطبة فيها ولكن زجرا، وتلزم المقيم والمسافر وكل ذي بادية وحاضرا. Wannan shine. والرابع استسقاؤنا كالشفع للشرب والمهتاج أو للزرع، كالعيد في الوقت على كل الورى، والخطبتين فيهما فاستغفرا، ورد مظلمة وتب إيجابا، وصم ثلاثا قبلها استحبابا، وللردى بعد الفراغ حولي، ولا تنكس والنساء لا تفعلي. Wannan su ne sunnoni guda huɗu masu ƙarfi. Mun yi biyu, ɗaya shine wutiri da ake yin shafa'i kafin shi, na biyu salatul idaini, na uku shine salatul khusuf, khusuf ko kusuf na wata ko na rana, an gane? Sannan na huɗu shine Salatul istisqa, sallan neman ruwa. To salatul kusufi ko khusufi ana iya sa su duka akan kowanne rana ko wata, kusuf da khusuf. Duk da wasu na cewa a sawa rana kusuf, a sawa kamar khusuf. Mun gane? Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya yi rana, ya yi wata. Rana in gari ya waye, wata in dare ya yi. Kowanne yana da amfaninsa da yake yi wa ɗan adam da rayuwa gaba ɗaya. Sannan da fa'idoji da ‘yan adam suke samu da rana da wata ɗin. In muka ɗauki rana, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rana wurin fita a nemo abinci. Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Mun sanya dare tufafi ne don hutawa, sannan yini kuma wurin fita a nemo abinci. Ɗaya kenan. Na biyu, ita rana tana haska duniya inda take, a inda take. Kun san dai kamar yadda malaman hai'a suke faɗa, ita rana tana tsaye ko tana tafiyar da ba za ka iya ganewa ba. Washamsu tajri limustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Tafiyar tajri, Allah ya ce tafiyar idonka zai iya gani, kamar yadda la'alla idonka ba zai iya ganin tafiyar sakan na agogo wannan babban mai nuna awa-awa, za ka ga tafiyarsa irin agogo normal da muka saba, amma a tsaye yake? Yawwa, yana tafiya ko? Idonka yana nuna maka tafiyar? To haka rana ko inuwarka, sai dai an jima kawai kaga ta yi ƙasa ko ta yi gajarta. Tajri li mustaqarrin laha. To wannan tana haska duniyan nan, duniyan na juyawa. Wasu an haska musu rana, wasu ta ba su baya, yanzu dare ne a gunsu, yanzu ba mun shiga dare ba. To wasu kuma suna cikin yinin har yanzu bai kare ba. Wannan mun sani a ƙasan nan kawai za ka samu wannan ka gane da wuri. Za ka ji da azumi na ce mu mun sha ruwa, ce wai mu kan ina, ai ga rana na muna kallonta. Haka ne? Tana haska al'umma da al'amari, kowa ya ga inda zai taka, kowa ya ga idonsa ya yi aiki. Idonsa ya yi mai? Idan duhu kirin idonka bai da amfani, abin da yake yi ba zai yi ba, za ka iya taka mummunan abu. Sa'annan hasken rana yana da vitaminat, in ji balarabe gyara shi ce vitamin. Hasken rana na wa jiki vitamin. Vitamin me? Eh? D. Vitamin D. Saboda haka inda za a ajiye ka gun inuwa kawai ba rana, ka samu matsala. Shuka, da za ka shuka masara ko gero ko dawa a inuwa, mu manoma mun san wannan. Saboda haka shukar da take kan rana, Ita take samun amfanin da hasken rana yake yi, saboda haka za ta yi kyau, za ta yi goyon masara ce, amfani zai yi kyau. Amma ka je ka duba wacce take gindin inuwa, za ta fito siririya saboda ta rasa wani abu daga cikin abin da take buƙata. Amfanin mai hasken rana. Kai ta faɗa, kai ta faɗa iya iliminka amfanin da Allah ya sanya rana take mana. To idan aka ce duk da amfaninta nan, idan aka ce rana ce zalla ko dare ne zalla, to nan ma ya saba wa buƙatar ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce, Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Da ka bani labari da Allah zai sanya muku dare sarmadan tutur ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alqiyama, man ilahun ghairu la yatikum bi diya. Wane ne abun bautan da ba Allah ba zai zo muku da haske? Da Allah ya faɗa sai ya ce, afala tasma'un, ba kwa ji ne? Kunnen ku bai da amfani ne? Kaga ashe a sanya dare duk da amfanin da yake wa ɗan adam ya huta, ya yi barci, waje Allah naumakum su ba ta. Masana ilimin nafsul tarbawi suna cewa barcin dare ya fi na rana amfani. Barcin dare ya fi na rana amfani, kowanne yana da amfaninsa, amma naumun laili afiyadu min naumin nahar. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan. Sannan ka ce ba ni labari in Allah ya sanya muku yini tutur ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alqiyama, man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fi. Wannan abun bauta ne da ba Allah ba zai zo muku da dare ku samu nutsuwa a ciki? Anan sai ya ce afala tubsirun, sai ya ce afala tasma'un, nan ya ce afala tubsirun. Domin an danganta naharu da tubsiruna, an danganta lailu da me tasma'un a cikin almukammilat da malamai suke faɗa. Jama'a mun gane? To, tunda da dare da yini kowanne na da amfaninsa, ashe rasa ɗaya matsala ce. To Allah subhanahu wata'ala yana sanya jarrabawa don a koma gare shi, a ƙara rungumarsa. Waɗannan abubuwa guda biyu da za mu karanta na nafiloli, duk da jarrabawa ce take sa a yi su. Sallar kusufin shamsi, kusufin kamar, da kuma sallar neman ruwa. Ita wannan kusufin shams, ko dai hasken rana gaba ɗaya ya dusashe, ko kuma rabin hasken, kaga rana maimakon ka ganta ta yi kuri sai ganta rabi, sai ka ga garin ya yi wani iri, don ba haka muka saba ganinsa ba. Shi ne da Hausa ake ce an yi dare biyu shekara ta kaza. Mutanenmu masu riƙe abu da yanayi da ya faru, ko ba san alif da kaza da kaza ba, sai ce shekarar da aka yi dare biyu. Wa ya san shekarar da aka yi dare biyu daɗaɗɗen nan? Zamanin ina, zamanin waye? Kai, Kai ka san wancan ɗin? Baka sani ba? Wancan dai na bayan gawan ɗin can wajen su Sardauna ne.
Ni dai wanda na sani na lokacin ga wani.
A to ai ba shi ba. To Allah subhanahu wata'ala yakan yi wannan kuma ya sanya mana lada a cikin aikin in ya faru. Domin ya ce idan ya faru ga abin da za ku yi, ku yi salloli raka'a biyu masu dogayen surori. Farko suratul Baqara da Ali Imran, raka'a ta biyu suratul Nisa'i da Ma'ida, ga wanda ya haddace su, amma kowa zai iya yin kowace sura ya yi daidai, amma an fi son waɗancan ne kawai, ko kuma dogayen surorin da masu ba. Cikin ikon Allah, tunda za a daɗe ana yin wannan sallar, to kafin a gama, in an gama aka ga da saura har yanzu ba a yaye duhun ba, sai a ci gaba da istighfari. Ba za a ce a sake yin wata raka'a biyu ba, biyun nan sun isa. Kaga a nan maganar kuruɗe irin na daɗin, a yi ta kaɗe-kaɗe ana shirme. To an ce ga abin da za ku yi ku samu lada, nutsuwa ta dawo muku, ku ƙara komawa zuwa ga Allah kafin ku gama ya yayi. Ina fata an gane wannan. Wasu sukan alakanta wannan, in kaga an yi kusufin shamsi to za a wani manya za su mutu, manya za su mutu. Zamanin farkon musulunci haka ya faru lokacin da Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Mariyatul Qibtiyya ya rasu, sai suka ce kusufin da aka yi saboda mutuwarsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da za a yi, ya ce innal laila wan nahara ayatani la yankhasifani, anna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah la yankasifani bi mauti ahadin wala bi hayatihi. Idan kuka ga rana da wata ko wani abu ya same su na disa shi hasken su, to ba sa yin haka don mutuwar wani ko don rayuwar wani. Amma idan kun ga haka ya faru, ga abin da za ku yi: ku nufi masallaci in na dare ne, na rana ne, na rana ne, a nufi masallaci a yi sallar jam'i da liman da mamu, a yi wannan sallah. Idan kuma na wata ne da dare kenan, to kowa ya yi sallar a gida, kuma ba a yin jam'i, ba sai a masallaci ba. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To saboda haka za mu karanta wannan babi. ثم الكسوف ركعتان عندنا، زر كل ركعة قياما وحنا. Yace summal kusufu, bayan mun gama sallar idi biyu, sai sallar kusuf, kusufin shams. Indana raka'atani, a wurinmu ma'ashar Malikiya raka'a biyu ake yi. Zid kulla raka'atin, Ƙiyaman ka ƙara kowane ruku'u, ruku'u biyu ake yi, wanhina da sunkuyawa daga ruku'un ma biyu ake yi. Kamar yaya? Idan aka tsaya aka yi kabbara ba iƙama kuma ba a yi mata kiran sallah, aka yi kabbara za a ci gaba da karatu. Kuma dama mun ce karatun rana a ɓoye ake yi, shi kuma mamu zai karanta Fatiha. Idan liman ya gama karatun Fatiha sai ya karanta suratul Baqara in ya haddace. Idan ya gama ya yi ruku'u, ya daɗe a ruku'u, abin yadda ka saba yi ruku'u, tasbihi tasbihi za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, sai ka tashi sami Allahu liman hamida, ma musti rabbana wa lakal hamd. Liman ya ci gaba da karatun Fatiha a tsayinsa. Idan ya gama ya karanta Ali Imran. Idan ya gama Ali Imran ya ce Allahu Akbar, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe na tasbihi, mamu ma suna yi sami Allahu liman hamida, ma musti rabbana wa lakal hamd, sannan zai tafi sujjada. Shin a sujjadar ma ya daɗe kamar yadda ya daɗe a ruku'u? Imamu Khalil ya tafi akan haka, shi ma wannan mai littafin ya tafi akan haka cewa a daɗe, a daɗe a me? A sujjada. Me za a yi? Addu'a. Ya taso daga sujjada ya zauna, ya sake komawa ya yi sujjada ya daɗe kamar yadda ya saba yin sujjada, ya daɗe yana addu'o'i. Sannan ya tashi ya tsaya ya kama suratul Fatiha. Idan ya gama ya kama suratul Nisa'i. Idan ya gama ya yi ruku'u, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe yana tasbihi. Sannan ya sami Allahu liman hamida, ma musti rabbana wa lakal hamd. Sannan ya karanta Fatiha 60, ya karanta Fatiha, ya karanta suratul Ma'ida. Idan ya gama suratul Ma'ida sai ya yi ruku'u, Allahu akbar, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe yana tasbihi. Rabbana sami Allahu liman hamida, ma musti rabbana wa lakal hamd. Ya je ya yi sujjada, ya daɗe, ya daɗe, ya taso ya zauna, sannan ya koma sujjada, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, sannan ya dawo ya zauna, ya yi tahiya, ya yi sallama. In aka yi sa'a kafin a gama rana ta kwale, abin da rana ta kwale ne ta wartsake. Idan kuma aka samu bata wartsake ba, ku ci gaba da istighfari, ku ci gaba da addu'o'i, kuna zaune a wurin. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Kaga wannan a madadin a rude, ai ta kaɗe-kaɗe, ai ta hauka a gari, ai ta ihu. To yanzu wannan jarrabawa da ta same mu, mun koma ga Allah, mun yi ibada, mun samu ladan sunna mai ƙarfi, kuma mun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, ya ce mu yi. Kuma cewa idan haka ya faru wai manya ne za su mutu ko kuma suka mutu, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata cewa Allah ne yake gudanar da abubuwansa yadda ya so.
Na'am. To yanzu yadda ake faman gwaje-gwaje a ilimin kimiyya, a ce ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza za a yi kusufi na rana ko na wata, sai ka ga an hana mu tsoron ma, an faɗa maka tun kafin ya zo, sannan sai a hana mutane su yi sallar ma. To sai su faɗa maka lokacin da zai ƙare, ya ce to ina ba wata damuwa ma kawai in bari in zauna, in an gama na fita. Ina fata an gane, an hana mutane su yi wannan, saboda haka ba daidai ba ne. In Allah ya ba su daman ilimin da suka gano, mu kuma mu yi sallah. Allah sa mun gane wannan jama'a. Allah sa ya shiga, Allah sa bai fita ba. Yaqumu bil baqara wa yahni qadraha, yayi karatun suratul baqara, ya sunkuyo daɗewarsa kaman gwargwadon karanta baqara a ruku'ance. Wa Thani bil imrani, raka ta biyu bayan yayi fatiha, wato tsayuwa ta biyu bayan yayi fatiha bil Imran ko Imran, ya karanta suratul Imran wa yarka nahwaha, ruku'un sama kaman dadewan karatun suratu Ali Imran. Wa raka'ataiha ko wa sajadataiha ko kan ruku'i atili atil sajadataiha, ka tsawaita sujjadunta. Shine nace muku ya tafi akan sujjada ma a tsawaita kamar ruku'u. Sajadataiha maf'ulun bihi mansubun bil ya'i li'annahu muthanna wa huwa maf'ulun muqaddam. Atil fi'lun wa fa'il, atil fi'lun wa fa'il, fi'lu amrin wa fa'iluhu anta. Sajadataiha maf'ulun bihi mansubun bil ya'i li'annahu muthanna. Saboda haka an gabatar da maf'ulun bihi ne, sannan aka yi fi'ili da fa'ili. War raka'atul ukhra ala ha ako ala zal manhali, raka'a ta biyun ma akan wannan tafarki manhal, kamar wurin asalin manha wurin shan ruwa, mashaya ta dabbobi da ta dan adam. To a nan minwal ake nufi akan wannan tsari, yadda kai raka'a ta farko ta biyu ma za ka yi ta akan wannan tsari. An gane ko? Wa fi qiyamai hannisa wal ma'ida, in ka sake tsayawa ta biyu nisa'i da ma'ida. Kun gane jama'a? Walhamdu fi kulli ruku'in za'ida, kowane ruku'u da zaka yi kafin ka yi sai ka yi fatiha. Ita kuma yadda zaka karanta sura haka kowace sura sai fatiha ta rigaye ta. In gane? Eh, shi ne ƙari. Karka ce tun da raka'a biyu ce sura biyu, fatiha biyu. Karka ce fatiha nawa? Biyu, huɗu. Warrafa lil qiyami wal jalasati, amma dagowa don tsayuwa da sauran zama da ake yi bainas sajdatani da zaman tahiya na ƙarshe, kasa irin salati fil hay'ati, kaman sauran salloli ne a cikin kamanninsu. Amin. Jama'a kun gane ko ba gane ba? To haka ake yin salatul khusuf. Wa tudraku rak'atu bir ruku'i, ana riskar raka'a ne da ruku'u kamar yadda sauran salloli. Asani an yi ruku'u na farko kafin ka zo, An taso an tsaya ana karatu na biyu, aka gama karatu aka yi ruku'u na biyu, sai ka zo ka kabbarta, to ka riski raka'ar. Ina fata an gane. An riski raka'a da riskar ruku'u na biyu, mithlul awwali al-mawdu'i, kaman yadda za ka riska a farko, haka mun ka riska ma a na biyu, to sallah ta yi, ka riski wannan sallah. Allah sa mun gane. Wa waqtuha kal-eid wa qra sirra, lokacinta kuma kaman sallar idi ne, rana ta fito nan ne ma dama ake gane cewa ta yi kusufin ko bata yi ba. Kuma mafi yawa da ta karkata kuma maganan kusufi ya ƙare mafi yawa. La kuma ka yi karatun a ɓoye, tunda magana ce ta nafilar rana, magana ce ta nafilar rana. La khutbatan fiha walakin zajra, ba a khutba ba kamar sallar idi ba, ba kamar sallar neman ruwa ba, ba kamar sallar juma'a ba, ba a khutba walakin zajra, sai dai a tsoratar da mutane a yi wa'azi. Idan ka ce huɗuba tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji, a fara da kaza, a yi zama in an gama a sake tashi a ci gaba a yi kaza, ana so huɗuba iri kaza a yawaita kaza, kamar yadda a huɗubar idi za a yawaita kabbarori, haka kuma a huɗubar neman ruwa za a yawaita istighfari, dan laifi aka yi wa Allah ya yi wannan jarrabawar. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar da ruwa daga sama midraran, mai yawan sauka. Kun gane? Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, zai ƙara muku dukiyoyi. In aka samu ruwa to an samu dalilin arziki. Rashin ruwa rashin arziki. Allah raba mu da rashin ruwa. Wa banina, haka rashin ruwa rashin zuriya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk waɗannan gonaki da ƙorami duka dalili ne na arziki. Na'am. Wa talzamul muqima wal musafira wa kulli dhi badiyatin wa hadira. Yace wa talzamul muqima, wannan sallah ta khusuf tana lizimtar mazaunin gida wal musafira da kuma matafiyi. In kana wani gari ma in abin ya kama a yi hadda kai, karkace kai ba garinku ba ne. Kun gane? Wa kullazi wa talzamu kulla zibadiyatin wa hadira, tana lizimtar dukkan ma'abucin ƙauye da ma'abucin birni. Badawa ƙauyenci, habara birnanci. Kun gane? To kowanne zai iya. To alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu karanta salatul istisqa'i, wacce ita ma tana da dalili. Sannan ya ake yi Me ake so a yi tunda an yi wa Allah laifi ne ya ɗauke ruwa? Ruwan na sama ne ko na rijiya ko na famfo ko na bohol ko na kiwon kifi ko na shan dabbobi? Duk wannan ya halatta a yi roƙon ruwa, ba sai ruwan sama ba, ba sai ruwan sama ba. Da yardar Allah za mu gani a darasi na gaba da kuma yadda ake yi. Allah taimake mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Haka makalla, akwai takarda da aka aiko wanda ba wai tana da alaka da darasin nan ba, sai dai tana da alaka da maudu'in da aka yi wa'azi a kai wannan sati.
Na'am.
Mai rubuto tambaya ce, assalamu alaikum malam.
Na'am.
Muna masu miƙa saƙon godiya ga shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam, akan maudu'i da aka fitar na wannan sati akan illar zina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi sakayya da gidan aljanna, Allah ya ji kan ma'aifa.
Amin.
Malam, muna roƙon a sake faɗaɗa wannan maudu'in ya koma har da iyayen mata budurwayen, kamar yadda ya rubuta. Yawa. Saboda za ka ga budurwa mutum ya nemi izinin, sai a ce wai za ta yi makaranta sai bayan shekara 2 ko shekara 1 sannan a yi maganar aure. Malam, za a barta da waya a hannunta. Malam, ba za a sa mata ido a ga da wa take tsayuwa ba. Wannan shine takardar da aka aika.
To, wannan Allah ya saka da alkhairi. Dama kamar da muke faɗa cewa kowane mako mun karɓi ko kuma mun ɗosano wannan tsari daga hedkwatar ƙungiyar ta ƙasa, a taro a zo a ba da shawara me damuwarmu. Idan aka nemo damuwa kuma sai a ce to mu sanya maudu'i na yin hudubobi da nasihohi da ake yi kafin zuwan imam da kuma nasihohi a sauran masallatai, a sanya wannan ya zama shine maudu'i. To, alhamdulillah, akan dace don ana neman fahimtar mutane. To wannan shine dalilin da yasa aka ga wannan fasadi na zinace-zinace ya yi yawa, aka ce a sanya shi ya zama topic na wa'azi. Kuma gashi da yardar Allah an dace, kuma ya kawo korafin yara 'yan mata da ake bari da wayoyi, kuma a ce suna karatu, watakila manyan wayoyi, ba a hana su yi mu'amala da maza ba, kuma an ce sai sun yi karatu. Kaga sai dai a yi ɗaya ta san cewa ba yanzu a yi aurenta ba, shi kuma mai nema ya sani. Sannan harkokin wayan nan, wato kowa da irin siyasar gidansa. Ni kaga a gidana da yardar Allah mun yi ittifaki cewa ba wanda zan saya wa babbar waya, namiji ko mace, sai ya je university. Allah kuma na kai da na ganka da waya baka je university ba, to duk abin da ya same ka kai ka jawa kanka, kowa ya sani. Saboda haka ba za a fara cewa ma in sayawa mutum waya ba sai ya je university, don nan ya zama kamar larura, za a ba su aiki a ce a nemo a wuri kaza da sauransu, tunda Allah ya kawo wannan zamanin. Kuma a fahimta wanda ya je university hankali ya dan fara zuwa. To nan kuma da sa ido din da roƙon Allah shine babba. Sa ido, a yi aiki, a yi roƙi Allah, Allah ya kare mu. To ina ga a cikin karatu kan ba tambaya ko? To insha Allah.
Tambaya na game da cewa da aka za a sirranta ɗin.
Za a Sirranta.
Sirranta. Sallan kisfewan rana ɗin. Shine shekarar da muka je Saudiya ne na ga su a bayyana ne, shi ne nake neman.
Mu namu ai inda na aka ce. Inda na mu ma'asharar malikiya a ɓoye muke, saboda me? Hujjar mu ita ce sallolin rana duka A ɓoye ake yin su in ba sallar Juma'a da sallar Idi ba da sallar istisqa'u ba. Ka gane? Saboda haka shine hujjar mu.
Sai tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Sai tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Game da kamar na ji kayan bayanin cewa in rana ta yi zawali ba maganan.
Yawanci yakan kwaranye, haka na faɗa.
Bayan la'asar ma shi
To, na cewa yawanci.
Ba wai tabbas.
Ba gane? Ba kullum 100% ba. Alhamdulillah. Allah.